Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Barkanku da sake kasancewa tare da ni a cikin littafin Nurin Rahman. A yanzu za mu tashi ne a kashi na bakwai. Da fatan za ku kasance da ni, sannan za ku yi sauraro cikin ƙoshin lafiya. Shi ya fara fita kafin su. "Ki shiga gaba tun da ni za a fara saukewa." Sai bata tsaya jin ƙarshen zancen nata ba, ta buɗe ƙofar baya ta shige. Sanin halin Fayaz na bata isa ya tuka mota tana baya ba ya sa Udaisa yin dariya ta shiga gaba. Ba dai za a sauke ta ba, za ta gaya za su kare. Ribaɗar suka fara zuwa suka sauke Udaisa. Sallama ta yi ma Nur kan sai sun haɗu a makaranta. Bayan wucewar Udaisa ta ji shiru ya ƙi da mota, ita kuma jira take ta ga sun tafi don hankalinta ba a kwance yake ba, musamman da Umma ta ƙara tunatar da ita tsinuwar mala'iku akan matar da ta je guri ba tare da umarnin mijinta ba. Kallonta yake ta cikin mirror, ita ma sai ta kalle shi ɗin da ta ɗauke idanunta ta maida su kan titi. Kallon agogon hannunta ta yi ta ga 5:30. "Safayaz, hala motar ta samu matsala ne," ta tsinci kanta da faɗa. Gyara zaman sa yayi. "Ba wata matsala, amma bana tunanin na zama direba ɗinki ai." Shiru ta yi tana nazarin zama a gaban, ta san ba daidai bane a ce tana zaune gaban motar malaminta a matsayinta kuma na matar aure. Ɗar mutsa ido ta yi. "Safayaz, bari na sauka nan, sai kawai na hau keke tunda na kusa gida ma, Allah ya saka da alheri." Tana ƙoƙarin buɗe motar ya saka lock. "Idan baki dawo gaban nan kin zauna ba, to ki tabbatar wannan useless mijin naki zai ɗumama ki saboda kin yi dare." Ba da son jan maganar yaya Nas da shi, don haka ta ce, "Buɗe min na fito na koma gaban." Yar dariya ya yi, "Ashe taurin kan naki kaɗan ne." Buɗe mata lock ɗin ya yi, ta fito daga bayan ta shiga gaban gaba ɗaya a ɗari-ɗari. "Ina muka nufa?" "Badawa." Tada motar yana smirking, shiru suna tafiya, babu wanda ya ce ma kowa komai. Ita tana jin ta a takure, shi kuma a takuren da ya fahimci take yayi masa daɗi. "Ke yanzu kin zaɓi zama da mijin da zai na dukan ki ko?" Ya tsinci kansa da faɗa. "Ki sani namiji idan ya zama mai duka da wuya ya canza halayyarsa. Ko da ya ce ban san me kika gani a tattare da shi ba kika nace duk da irin cin kashin da yake miki." Sai a lokacin ne ta ɗago idanunta ta kalle shi. "Sir Fayaz." "Fayaz, kar ki sake kira nasa, call me Fayaz, please." "Okay Fayaz, ban san me yasa suddenly kake son shiga hurumin aure na ba, amma ni a nawa sanin bai mi wannan kusancin da zai saka na raba damuwar aure na da kai ba. A ni ban taɓa ce maka ina da damuwar aure ba. So please, with all due respect, mu tsaya a matsayinmu na malami da ɗalibarsa." Dan murmushi ya yi, amma tabbas maganar da ta yi masa zafi wanda bai san dalili ba. "Kar ki damu, zan samu kusanci da ke na sani. And you share your problems with me nan kusa. I'm willing to pest you har sai kin saki jiki da ni, and trust me, I mean no harm. Kawai ina da sudden urge ne na protecting ɗinki, and trust me, ni ma bana son haka. Zan sauka a nan," shine kawai abin da ta iya faɗa masa dan bata tunanin komai is okay. "Har ƙofan gida Umma ta ce na kai ki, and bana mata rashin biyayya, ko kina tsoron kar mijinki ya ga me yayi zargin wani abu? Gaskiya mijin nan naki have a cheap mindset." Ƙoƙarin buɗe ƙofar take amma ta kasa saboda ya saka ta a lock. "Fayaz, dan Allah open the door, ina ce mun zo Badawa." "Eh, mun zo Badawa, amma muna bakin ƙofa, so tell me wani layi za mu shiga na kai ki na ajiye, ni ma na je na yi abin da yake gabana." Gudun ɓata a kanta lokaci ya sa ta masa kwatance. Sai da suka je daidai saitin gate ɗin gidan kuma ya tabbatar ba ƙarya take masa ba, sannan ya buɗe mata lock ɗin motar. Godiya kawai ta masa ta buɗe motar za ta fita. "Consider abin da na faɗa miki yanzu, I'm your well wisher, sannan ina son fighting miki rights ɗinki." Ba ta ce masa komai ba ta buɗe motar ta fice. Tana fitowa a motar yana fitowa daga gidan. Kallon kallo suka fara bama juna, haka kawai ta ji gabanta ya faɗi, duk da ta san ba wani abu mara kyau ta aikata ba. Amma wani mummunan faɗuwan gaba ta ji ya ziyarce ta. Ɗakewa ta yi ta raɓe za ta wuce, hannunsa ya sa ya finciko ta waje. "Ashe wurin kwartonki kika tafi, shi yasa kika tafi daga restaurant ɗin kamar guguwa? To yau Allah ya tona miki asiri, ashe ba ni kaɗai ne ɗan iska ba." Ƙoƙarin ƙara raɓe su ta yi za ta wuce gudun kar ya bar mata abin magana, duk da unguwarsu ba mai yawan rikicin jama'a ba ce. Ƙara binciko ta ya yi, ya ɗaga hannu zai sake mata a fuska ya ji an riƙe masa hannu ta mamau. Ɗagowa idanunsa cike da fitina. "Au ka fito ka." Bai ƙarasa ba ganin wanda ya riƙe masa hannun. Ran Fayaz ya yi mummunan ɓaci. Kallon nasu ya yi da kyau. "Amma ka ji kunya, kai ba namiji ba ne, kai yanzu iskancinka har ya kai ka mari matarka a ƙofar gida saboda kawai mota ta sauke ta. Wato yanzu na fahimci hala kana da biye-biyen mata, shine kake tunanin motsin matarka na biye-biye ne. Shame on you. Ka ji kunya and you are not worth to be called a man."
Kallonsa ya maida kan Nur, wadda babu abin da ke zuba idanunta sai hawaye. Kallo ɗaya zaka mata ka san ɓacin ran nan na kwance akan fuskarta. "Wuce mu je na kai ki gida yau. I will explain everything to your dad. Zan yi ma mahaifinki bayani irin mijin da ya aura miki. Ni eyewitness ne, a zan faɗa ma mahaifinki yadda shameless mijinki ya ɗaga hannu zai mare ki a ƙofar gida. Mu je." Fayaz bai gajiya da bata mamaki. Wani lokacin ka gaza gane shi, wani lokacin kuma idan yayi wani abu kamar ba shi ba. Jinjina ƙarfin halinsa ta yi, amma for the first time ta ji daɗin wani yau ya tsaya mata, amma ba za ta bi Fayaz ba abu ya zo ya taɓarɓare mata. Ta san halin Baba Alhaji tsaf, yanzu dai shi zai juye da mujiya, musamman idan Nas ya ce ta je gidan su Udaisa ba tare da saninsa ba. Baba ba zai taɓa duba duk wani abu da za ta faɗa ba akan Nas ɗin. Cikin gida ta shige ta bar Fayaz da buɗe baki. Dariya Nas ya saka ganin Nur ta gwasala Fayaz. Wani mugun ɓacin rai ne tattare da shi, tabbas idan ya biye ma Nas zai iya kashe shi ya kashe banza, saboda baƙin cikin da ya shiga ba zai misaltu ba. Wani haushinta da tausayinta ne suka dabaibaye shi. Kallon Nasir da yake mai dariyar shakawa ya yi. Bai wata wata ba ya kai masa naushi a fuska. Shaƙe masa kwalar riga ya tare da nuna sa da ɗan yatsa. "Ka rubuta ka ajiye, I will turn Nur against you. Sai na raba ka da ita, na maka alƙawari. Nur ba kalar matarka ba ce. Sai na raba ta da wannan ƙazamin abin da kake kira gida." Juya ya a fusace ya nufa motarsa. "Hala kalar matarka ce?" Nas ya jefe sa da tambayar. "Idan ka isa ka raba ni da ita mu gani. Ni da Nur da kake gani sai ta Allah. Kar ka manta babanta yayan mahaifina ne. Sannan duk duniya kowa zai faɗa masa laifina ba zai gani ba. Kana tunanin idan kai kai Nur gida za ta faɗa ne? Zan haɗa ƙarya da za ta kwashi kashin tsiya gun mahaifinta. Ka gwada kuma ka gani, ni da kai shege ka fasa." Wani yawun takaici Fayaz ya haɗiye. Bai juya ba, don tabbas idan ya koma za a iya ɗaukar gawan Nas a gurin, don sai ya shaƙe masa wuya don uwatar. Motar sai ya shiga ya tashe ta da mugun gudu ya bar unguwar. Kai tsaye Nas ya shiga gidan yana kwala kiran sunan Nur. Tana jin sa amma ta mishi shiru, jira take ya shigo ɗakin ya same ta, don ta ƙudiri niyyar yau sai dai a yi abin da za a yi, don ba za ta ƙyale shi ya sha ba. Muddin ya sa mata hannu a jiki sai ta buga masa wani abin, ai haƙuri ba hauka ba ne. Muryarsa ci gaba da ambaton sunanta inda sautin yake doso ta gadan-gadan. Zaune ya same ta kan bakin gado tana cire ɗan kunne da sarƙa. Sai da kanshi ya ƙarasa kusa da ita ya zauna. Jira take ta ji saukar belt a jikinta, amma ga mamakinta sai ji ta ya kamo hannunta duka biyu ya dawo gabanta ya tsugunna. Ɗan da ya da murya ya ce, "Nur, yau rana ce wadda na so a ce mun sa ta cikin tarihi, amma Nur, unfortunately sai gashi komai ya tarwatse. Na sani na yi ba daidai ba, na so marinki a wajen nan. Ni kin sani da saurin fushi, zuciyata a maƙogwaro take, iris nake jira. Amma a lokacin koda na mare ki zan kare ki daga sharrin kowa. Ki yi haƙuri, na san ba ni da gaskiya a al'amarin nan. Amma a wani ɓangaren kin ga 50-50. Ni tsohuwar budurwa ta tona asiri na, ke kuma kin je gun wani har ya kawo ki gida. Misali zancen nan ya je gida, na san za a bani laifi, amma ki yi tunani idan na je na ce tsohon saurayinki ne kawo ki, kin ga duk da ƙarya nake amma za ki sha ɗan iskan duka. Kuma wallahi ba zan janye ba har sai in ke kika janye, don haka yanzu mu taru mu rufa ma juna asiri. A maganar Zizu kuwa kin ga mun daɗe da rabuwa. Shegiya duk ita ta ɓata min yau ɗin nan. Ita ba daɗi ba tana neman haɗa na faɗa da mai daɗi." Ba ce masa komai ba ta jawo bathrobe ɗinta ta shiga bathroom tana jinjina halayyar Yaya Nas. Wai shi a haka haƙuri yake bata, amma a cikin haƙurin yana ƙara ɓata mata. Kwata-kwata Yaya Nas ba miji ba ne. Tunanin aminta da tubansa lokaci ɗaya ya warware. Dole ta saka kuka sosai don Yaya Nas ba abin yarda ba ne. Abin mamakin yanzu ma akwai abin da ya taka. Alwala ta ɗauro don yin sallah ga magdan Magrib ta doso kai. Zaune ta same shi inda ta bar shi, amma wannan karan hannunsa ɗauke yake da wayarsa, inda hankalinsa kuma yana kai ga kanta gaba ɗaya. Kallon fuskarsa ta yi daga sai murmushi yake, wanda ga dukkan alamu abin da yake yana masa daɗi. Wardrobe ɗinta ta wuce ta ɗauko riga mara nauyi. Tasowa ya tsaya ta bayanta, bathrobe ɗin ya sa hannu ya zare belt ɗin in one go. Zama wuyan rigan ya fara, da sauri ta buge hannunsa ta juyo suna kallon juna dab da dab har suna jin numfashin juna. "Mene haka? Me kake tunanin kana yi?" Jikin wardrobe ɗin ya kai ta ya haɗa ta da ita. Wayar da yake kallo ya juya mata. Da sauri ta rufe idanunta tana kiran hasbunallahu wa ni'mal wakil sakamakon ƙazamin porn bidiyo ɗin da ya nuna mata. "Mene hakan Nur? Ko dai menene hakan Nasir? Wannan wani irin rashin mutunci ne? Wannan wani irin iskanci ne da zaka nuna min batsa?" Yar da yayi da mamaki. "Kar ki faɗa min baki kallon porn. Wow.
Kawai ina son na gyara kuskure na ne, so I decided na ɗauko mana porn video mu kalla tare dan mu yi irin nasu. I will make you feel good. Zan baki ko ta wani position kike so. Come. Hannunta ya kama. Fuske hannun ta yi, juyowa ya cike da mamaki. Bata san lokacin da ta sauke masa hannunta a fuska ba. Yau duk wani tsoronsa sai ta ji ya tafi. Wata tsanarsa ce ta dirar mata, wannan wani irin wulakanci ne. Aje wayar ya cikin aljihu. Kwalar ta ya ci kamar zai yi faɗa da ƙato. Idanunsa cike da fitina yake kallonta. Ni kika mara? Ni yau kika sa hannu kika mara? Kiciniyar kwacewa take amma ta kasa. Kuka kawai take. Yau sai na ga uban da ya tsaya miki, wallahi sai na ɓalla ki. Ni sa'an wasan ki ne zaki mare ni? Na mare ka ɗin, gobe kuma ka sake min abin da ka min, wallahi sai na kuma marin ka. Wallahi yayana sai ka sake ni yau. Ba zan iya ci gaban zama da aure da kai ba. Wallahi ka sake ni. Bai san lokacin da ya cika ta ba. Na sake ki fa kika ce. Na sake ki, ki je ki ce ma 'yan gida menene? Kin manta wane ne Baba Alhaji kenan? Idan yana kare ka ba shine yake nufin ni zai ƙi ni ba, ba shine yake nufin zai tsine min ba dan ka sake ni. Kar ka manta ni jininsa ce, shine ubana. Kana tunanin akwai soyayya wadda tafi wadda yake min? Haba, haƙuri ba hauka ba ne yaya Nasir. Ka wahal da ni a zaman auren mu, ka bani wahala. Sannan yau dan tsabar tsageranci ina matarka ka kawo min porn bidiyo ka ce na kalla mu yi irin wanda ake yi. Wannan wani irin akuyanci ne da hauka. Aushi wanda ya kawo ki shine ya hure miki kunne haka ko? Shine ya koya miki duk wannan abin har kike kallon idanuna kike faɗan na sake ki ko? To ni da ke iya wuya. Wallahi ba zan sake ki ba, duk abin da zaki sai dai ki yi. Kuma ina son gargaɗin ki kiyaye, duk ranar da kika sake mari na sai kin yi mamaki. Zaki sha mamakin me zan miki. Wannan karan ma na barki ne a matsayin ki na sabon shiga mari na. Ki kiyaye Nur. Fu ya fice a ɗakin, ba zai taɓa bari Fayaz ya yi nasara a kan shi ba. Babu Fayaz ma ba zai sake ta ba, ballantana akwai wani banza wai shi Fayaz. Zai ba shi mamaki sosai. Kuka ta zauna tana yi, wannan wani irin bala'i ne, wannan wani irin kaddara ne. Gaskiya ta gaji da zama da yana, kuma ita yanzu burinta kawai ya sake ta. Yar kimar tashi da take gani yau ya sa kafa ya shure. Dama girki ta yi niyyar ɗorawa, to yanzu ma ta fasa, sai dai ya ci uwarsa. Kwanciya ta yi ko za ta ɗanyi bacci kafin a yi sallah. Kamar a mafarki ta jiyo muryar Ummi a falo. Tashi ta yi ta ɗauko hijab ɗinta don ta san ba ƙaramin hanhalinta ba ne ta danno kai ɗakin. A bakin firij ta tarar da ita ta ɗauko goran Schweppes tana sha, shi ko gugun yana zaune yana mata zuba kamar kanya. Ƙarasawa ta yi ta zauna a ƙasan kafet. Ummi, yau ke ne tafe? Ina wuni? Jiwa ta yi da wani irin kallon banza. E, ni ce, ko za ki kore ni ne? Na zo ne akan iskancin da kika yi ma mijinki, wato har kina da bakin zagin sa uwa ta uba. To zan koma na je na faɗa ma ubanki irin halayyar da kike ma mijinki bayan nasihar da ya miki. Kallon Nas ta yi da mamaki, shi kuma yana kallon Ummi. Ummi, labari fa kawai na baki, menene na zuwa ki faɗa ma Baba Alhaji? Ka bari, ni zan so na ga idanun uwarta mai ɗaure mata gindi, ita a dole ta bata tarbiyya mai kyau. To yau zan je na musu tas. Zan faɗa musu irin ikirarin da take yi na idan baka sake ta ba za ta kashe ka. Ina ce haka ka faɗa min a waya. So ya fara kafin ya ce, amma ai Ummi ya wuce, na san ta yi ikirari ne saboda ɓacin rai. Ɓacin ran me? Ita tafi kowa iya ɓacin rai, ai kuwa sai ubanta ya sani, a rubuta a ajiye, duk abin da ya same ka ita ce. Dariya Nur ta saka, kallonta duk suka koma yi, ganin tana dariya babu kakkautawa. Dariya take amma idanunta zubar hawaye suke. A lallai na haukace, dole ki yi min dariya, cewar Ummi. Tashi Nur ta yi daga zaunen da take. Ummi, ina girmama ki, sannan har abada ba zan daina girmama ki ba. Ban taɓa miki wani kallo ba face na uwa. Amma yau kamar yadda nake girmama ki cikin girmamawar ina so ki saka ya sake ni, kar na kashe shin da na ce zan yi. Ina ce ya ce na ce zan kashe shi. To ki sa ya sake ni dan Allah Ummi, ba zan iya zama da shi ba, na gaji. Sakin baki Ummi ta yi cike da mamaki. Ni kike wa magana haka Nur? A lallai wuyanki ya isa yanka. A kin isa, kin kai. Kallonta ta maida ga Nasir. Kai idan ni na isa da kai ka sake ta yanzun nan, ka yi mata saki ɗaya, biyu, uku. Kallon Ummi ya yi da ta wani haɗa rai, lallai ai kuwa ba za ta saba ba. Ummi, ki yi haƙuri don Allah. Na ce miki wannan abin ya wuce, me yasa kike kuma jin sa? Idan na sake ta ai an ɓata abin da take so kenan. Sakin baki Ummi ta yi, shikenan sun shanye min kai. Na ce idan na isa da kai ka ƙi sakinta saboda sun maka tofi ka lashe, wallahi ba zai yiwu ba. Matar kwalla ta fara tana sumumin bala'i. Wallahi tallahi ba zan yarda ba, ba ma za ta taɓa yiwuwa ba wallahi Allah. Tashi ya ƙarasa gurinta. Ummi, mu je na kai ki gida don Allah.
Bige hannunsa ta yi. "Da kai ka kawo ni, sakaran banza, ta lasulan namiji wanda aka gama shanyewa." Duban Nur ta yi. "Wallahi sai kin ci uwarki." Jadda ya suka fita yana lallashinta. Tsatai tana kallon sa. "Nas, anya ba sai na nema maka taimako ba?" Yar dariya yayi sanin tsiyar shi ya shuka. "Haba Ummi, ba ke da ni ba kenan. Ai tun da ta fito ta nuna sakin take so, gwara a nuna mata bata isa ba ta hanyar hana ta abin da take so. Kin ga idan ta ga dama sai ta kashe kanta. Ummi, Nas ɗinki ne fa, kin san me zan yi da abin da ba zan yi ba." Ɗan sassautawa ta yi. "To yanzu na ji batu, babu komai, ka tabbatar ka bata kashin tsiya yadda shegen bakin da yake neman sakin zai kumbura ya yi tsini." Haka ya lallaba ta tafi cike da jin haushin Nur. Dawowa ya cikin gida babu kunya, inda ya tafi ya bar ta nan ya same ta tana sharar kwalla. Wuce ta yana wani ɗaura fuska shi a lalle isasshe. "Amma ya Nas, ban taɓa tunanin zaka iya min ƙarya har haka ba. Ni ba jahila ba ce, kuma ba zan taɓa ma ikirarin zan kashe ka ba. Ko da da wani ne, ba zan taɓa mai ikirarin haka ba ko da wasa. Wannan maganar ba na sar ana tayar da ita, kin gane?" Cikin faɗi ya ci gaba da tafiya shi ƙwaro. Da kallo ta bi shi har ya ɓace maganinta. Nasiru kenan. Yau Monday, kamar kullum yau ma haka ta tashi babu wata walwala. Ta fara manta menene walwala gaba ɗaya. Idan ta yi dariya to tana tare da Udaisa ne, amma muddin ta dawo gida duk wata sakewar ta ta ƙare. Mutane da dama zaka ji suna faɗar daɗin zaman gidan auren su, za ta ji suna cewa gidan miji da daɗi, amma fa ita aka san haka ne, dan ji take gidan nasu kamar kurkuku. Ba ta sake barin hanya ta haɗa ta da Fayaz ba, gudun kar ma ya taso mata maganar ranar. Ya yi duk yadda zai yi su haɗu, amma ta ƙi ta basa dama. Fitowa ta yi da shirinta na zuwa makaranta. Coffee machine ta nufa ta haɗa kofi, duk yana zaune bai ce mata komai ba. Ita ma bata ce masa komai ba. A kujerar dining ta zauna tana sipping kofi ɗin a hankali. "Ke yanzu kin daina gaishe ni ko?" "Eh, ban ga kamala a tattare da kai ba wanda za ta sa na gaishe ka. Ta riga ta ƙare tuni." Kicin ta kai cup ɗin ta ajiye. Ta fito za ta wuce. A bakin ƙofar da za ta tada ka da waje suka yi kicibis. Hannun shi yasa ya tokare inda za ta wuce. "Matsa zan wuce." "Babu inda za ki yau sai mun yi settling differences ɗinmu." Dariya ta ce, "Yaya Nas, wani differences ne ke tsakaninmu? Kuma I thought mun riga mun gama clearing komai. Ina tunanin ka ce na ce zan kashe ka. Shi yasa nake zaman jiran saki na, saboda ba za ni gida ba tare da takardar saki ba. So kawai ka huta ma kanka ka sake ni, saboda ni ina tantaman ingancin aurenmu." "Amma Nur, ke ban san yaushe zaki san wasa ba. Kin manta a April muke? Shine na yi miki ke da Ummi April Fool." Wani kallon banza ta mishi. "Yana kenan, tsakanina da Ummi sai ka duba fool ɗin April, amma ni am not a fool of April. Matsa na wuce." Ƙara gyara tsayuwarsa ya ce, "To Nur, na ji, na janye, ki yi haƙuri, na san ban kyauta ba. Kwana biyun nan a matsa nake, kuma ke kaɗai ke gamsar da ni. Don Allah ina wani hali, in ya so daga baya sai ki ci gaba da fushin, na san zaki sauko." Tsaki ta yi don ba ta da lokacin ci gaba da sauraron sa. Hannunsa ta sa ta fincike a gurin ta wuce. Cikin ɗaga murya yake cewa, "Zan haɗa miki surprise idan kin dawo, na san you will forgive me." Ba da kula shi ba ta fice a gidan. Dan murmushi ya san tabbas Nur za ta yafe masa saboda she is naive. Kasancewa yau ɗin lecture ɗin 12 ne da ita yasa ta tafi inda suka saba zama ita da Udaisa. Bata faɗa mata za ta zo da wuri ba, haka zalika bata kira ta ce mata ta zo ba. Tana buƙatar space, tana son ta yi clearing kanta for a while. Alamun mutum ta ji tsaye a kanta. Buɗe idanunta ta yi don tunaninta ya fi karkata kan Udaisa ce. Fayaz ne tsaye kanta. Mai da idanunta ta yi ta kulle don ba ta son yi masa magana, don idan zai yi mata wata maganar ta san ba za ta wuce maganar Yanas ba. Zama ya dan nesa da ita. Ajiyar zuciya ya ce, "Nura Rahman, kin gama guje-gujen? Ina wuni?" Shine kawai abin da ta ce masa ta yi shiru. "Lafiya lau, Nurul Rahman, idan gaisuwar har zuciya kika min. Akan abin da ya faru a gidanki, ki yi tunani mana, hakan daidai ne? Baki tunanin it's not okay?" Kallanta ta maida gare shi ta ce, "Wai na tambaye ka." "Ehem, ina jinki." "Me yasa kake son jefa kanka cikin rayuwata?" "Good question. Kin gani ma yin hakan ba halina bane, ba kuma rayuwata bane, kuma duk wanda ya san ni zai faɗa miki hakan. I mean, just look at me. Ban san me yasa nake da ra'ayi akan rayuwarki ba. Wallahi kullum sai na sa a raina cewa ba abin da ya shafe ni bane. Rayuwarki ba ta cikin abin da ya shafe ni, amma sai na kasa cire kaina a ciki. It's getting on my nerves, seriously." Hannunsa ya sa ya yi brushing cikin gashinsa in frustration. "Kawai ina son ganin ki cikin farin ciki, that's all. Na san irin haɗuwar da muka yi bai kamata a ce ita muka yi ba, amma mu bar shi a destiny. So yanzu me kika ce? How about my offer?" Ajiyar zuciya ta ce, "Safayas, Fayaz na ce miki, ki daina kira na sa Fayaz. Okay Fayaz, dan Allah ka tashi ka tafi. Duk wanda ya gama zai yi tunanin wani abun. Sani ni ba muharramar ka bace, haramun ne kana keɓewa da ni a matsayina na matar aure. Dan Allah ka rabu da ni. I really do appreciate kulawarka gare ni, nagode wallahi sosai. Hannayenta biyu ta hada alamar roƙo. Bai ce mata komai ba illa tashin da ya yi don komawa inda ya fito. Bisa ta yi da ido har ya ɓace mata, wani iri take ji a zuciyarta. Ba ta so ta yaudari ran kanta. Duk da aurenta gashi nan ne dai, amma ba a suna ba ne, ba za ta aikata ba daidai ba a bayan shi. Za ta yi duk yadda za ta yi ta gudu daga zugin shaiɗan don ya fara mata aiki ta hanyar ƙawata mata Fayyaz. Fayyaz mai kyau ne, namiji mai aji, kyau da gayu. Ba za ka kalle sa a kallo ɗaya ba ka ce ba za ka ƙara ba. Da wuya ka kalle shi ka ga bai burge ka ba. To gudun wannan abin dole ta nisanta kanta da shi don zuciyarta tana ji mata wani abu game da shi idan yana zuwa inda take, musamman da yake nuna kulawarsa kuma yake ɗaukar damuwarta tashi. Kai tsaye motarsa ya je ya ɗauka ya tafi gida. Abin da Nurul Rahman ta faɗa babu kuskure, hakan yake. Amma me yasa ya kasa cire ta da damuwarta a cikin lissafinsa? Abin yana damunsa har gaban sosai. Amma ya yarsa yadda zai yi. Wai yau shi Fayaz ne mace ke korarsa, macen ma matar wani, shin menene yake damunsa? Yana shiga gida part ɗin Umma da ya tafi kai tsaye. Ita kaɗai ya samu a falonta tana danna waya. Sallama ya mata ya shiga ya zauna. Kalansa ta yi a tsanake bayan ta amsa sallamar. Ta ce, "Yau sai yamma za ka dawo gida." Shafa kansa ya ce, wanda yake sabansa ne ya ce, "Wallahi Umma, kaina ne yayi zafi, shi yasa na zo na huta. In ya so idan zaki shiga makarantar ma shiga tare." Okay yayi, dama yau muna da bakin Turawa da ke babban branch mu na Turkiya. Ka san su da fitina da kale-kale, yanzu za su nemo wallan mutum. Ba don su ba ma ba za ni ba saboda yau ba da lecture, amma Professor Alex ya ce na daure na zo. Gutsuran apple ɗin da ke hannunsa ya yi. To nan ɗin ma menene bambanci? Duk sun cika da staffs baƙaƙen ƙirgaggu ne. Allah dai ya kyauta. Kuma na tambaye ki mana. Ina jin ka, menene ya faru auta? Dan kasa da kansa yana tunanin ta ya zai yi tambaye ta, amma sai ya maje saboda kar ta gano akan shi zai mata tambayar. Na ce, "Umma, menene yake sa ka ji lokaci ɗaya ka damu da mutum? Ka ji kawai kai kana so ka fitar da shi a damuwa. Duk yadda kuwa ka so ka hana kanka, sai ka ji damuwarsa na ƙara damun ka. Sai kana ji kai babban burinka shine ka ga wannan mutumin cikin farin ciki. And kin san Umma, the funny thing is that farkon haɗuwarka da bad impression ya fara. As in you can't stand mutumin saboda ya yi maka abin da baka so, sai ka ji gaba ɗaya ka tsane shi. Then suddenly kuma da ka gan shi cikin wani hali kake jin zafin abin da ke damunsa sosai a cikin zuciya. Mene yake kawo hakan, Umma?" Ajiye wayanta ta ta kalle shi da kyau, sai kuma ta fara murmushi. "Wane hakan kake ma wannan damuwa?" Dan saurin ɗage gira yayi, "Umma, ni kuma? Haba dai, you know me best, ba ni ba ne ba, dama wani abokina ne yake jin irin haka. Haba, ni kuma Fayaz? An tambaye ni ne kuma ba ni da amsa saboda duk irin wannan abun ban san su ba. Shi sa na ce zan tambaye mishi ke." Nuna ta yi kamar bata ɗago shi ba ta ce, "To a cikin abokan naka Salim ne ko Imran? Ni dai su na sani, shaƙiƙan abokanka. Wane ne daga cikinsu na taya shi murna ya kamu da soyayya?" Kwarewa ya daga haɗiyan grip ɗin da yake ƙoƙarin yi. Da sauri ya ɗauki ruwa ya kora kafin ya kalli Umma da idanunsa da suka ɗan kaɗa saboda ƙwarewa. "Soyayya kuma Umma, ana zaman lafiya? A'a, menene abin tashin hankali kuma? Shi abokin naka an faɗa maka yana gudun faɗawa soyayyar ne kamar kai? Ai duk wanda yake jin irin wannan abin da ka lissafo, muddin akan mace ne, to akwai soyayyarta da tausayinta masu tarin yawa a zuciyarsa. Sai kawai mu taya shi da addu'a da fatan Allah ya cire masoyiyar tashi cikin damuwar da take, sannan Allah ya sa soyayyar ta zama mutual kuma mai alheri." Ɗaukar wayar sai daga kan center table ɗin da Umma ta ja gabanta tare da miƙewa. "Bari na ji na ɗan watsa ruwa Umma, na ɗan yi baccin awanni sai na wuce." "Ha'a, ya kuma bamu gama maganar ba za ka tashi? Ina Salim ya sami yarinya haka?" Ɗan shagwaɓa fuska yayi. "Umma, ni fa ban ce miki Salim ko wani Imran ba, kawai tunaninki ne. Wani abokina ne da muka haɗu a Jamaica kwanaki, don't get it twisted. Ni dai sai na fito." Dariya ta yi ƙasa-ƙasa bayan ya tafi. Yaro kenan, ya manta shaf ni na haifi sa. Wani irin farin ciki ke ratsa ta, za ta so ta ga wace ce wannan da ta yi mata carab da zuciyar yaro, don ko bai faɗa mata ba shine ta san shi, ta san kuma abin da zai yi. Allah ya sa 'yar gidan mutunci ce, ta san dai ba zai ci gaba da ɓoye ta ba har abada. To masu sauraro, a nan za mu kwana, sai Allah ya haɗa mu da ku a kashi na 8. Kwana lafiya.